Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Wannan zan ce bidiyo ya kamata malamai su saurare shi, amma malanci fa ya danganta ga shekarun da kai kana karanta tarihin musulunci. Shi Ƙur'ani fa wani abu ne daban, rayuwa wani abu ne kuma daban. Ƙur'ani wato kamar yadda aka ba da bayani, wato abu ne wanda yake ana wasa da shi. Shi fa ya gaya maka abin da ya faru ne a bayanka kafin lokacinka, don saboda ka sani, ka san yadda za ka rayu. Ya gaya maka abin da kake ciki da kuma abin da kuma zai faru a gaba, sannan kuma har abada ba za ka gaji da fahimtar shi ba. To shin wai muna fahimtar Alƙur'ani ko muna da karantawa ne bai huce maƙogwaronmu ba? To wannan shine ya kamata ƴan uwana musulmi ku gane. To ga wannan abu na malamai ne kurun, balle ma na tauhidi. Ku saurara ku ji.
ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب.
To kun ji kamar da na ce maku, Ƙur'ani yana gaya maku abin da ya faru kafin lokacinmu. Ita wannan aya guda biyu ya rage ku malamai ku yi tunani a kanta. Allah ya ce har abada, wato tashin hankali, rashin kwanciyar hankali, abubuwa ga sunan dai na wanda jiki bai so kuma wanda ba a fata ya same su, shine disaster. Wato har abada ba za ta zama ba ta cikin mutane ba, waɗanda ba su yi imani ba da Allah, ba su bin manzanninsu ko kuma ba su bin manzo Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan abu ne wanda suka jama kansu. Ko kuma wata wannan tashin hankalin ya zo ya zauna a cikinsu shekarar mu dubu, ‘yan uwana musulmi, me muke yi akan bauta ma Allah subhanahu wata'ala ta koyi, balle ba wannan babban koyi yadda ake sallah. Jahilci ya zauna a cikinmu, ƙiyayya, gaba, ƙarya, animimanci, duk abin da yake haram ne ba wani abu ne ba a wurinmu, zaƙi ne. To sun ce a hatta ya atiya wa'adullahi inna Allah la yukhliful mi'ad. Dan saboda haka ku mutanen nan ku gaya ma su waɗannan talakawan da 'yan boko cewa wannan abu da za a yi zanga-zanga ba inda za ta kai mu. Gashi abin da Allah ya ce har abada ba za ta zama abin yana zaune a cikin gidansu ba. Har abada ba zai ba za ta zama wahala in abin nan ta fita tana zaune a cikin gidanmu. Ya kamata mu san abin da ake, abin da muke cewa a yi duk abin da za a yi, amma a yi niyya cewa wannan shine abu na ƙarshe akan rashin sa khalifa, shugaba wanda yake shine matsayin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya ce ma Annabi Dawud alaihi salam, fahkum bainan nasi bima anzalallah wala tattabi al-hawa. Assalamu alaikum.